Ƙarancin takardun kuɗi na ƙara jefa 'yan Najeriya cikin fargaba. MDD ta ce Taliban na tura matan da aka ci zarafinsu zuwa gidan yari. Mutum 16 sun mutu, wasu 30 sun jikkata a wani hatsarin tirela a Jos. An gano gawawwakin sojojin Isra'ila biyu a Gaza.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanun labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin da muke kawo maku cikakkun labaran duniyar a Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Nafisa Ibrahim Hassan Gusau. Yayin da ake ci gaba da samun rahoton ƙarancin naira a hannun jama'a a tarayyar Najeriya, masu sana'ar POS sun ƙara kuɗin da suke cajin abokan hulɗa da kaso 100 cikin 100. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa tun makonni 3 da suka wuce aka fara samun ƙarancin takardun kuɗin a bankuna har ma da wurare masu sana'ar POS ɗin, lamarin da ya sa suka ƙara adadin kuɗin da suke karɓa daga hannun abokan hulɗa. Bisa al'ada 'yan Najeriya na fuskantar ƙarancin kuɗaɗe duk ƙarshen shekara saboda bukukuwa da ake gudanarwa. Sai dai a wannan karon lamarin ya ɗauki sabon salon kasancewar ya zo ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da farfaɗowa daga matsalolin da suka shiga na ƙarancin kuɗin bayan da babban bankin ƙasar ya ƙudiri aniyar sauya fasalin wasu daga cikin takardun naira a bara. Duk da kotun ƙolin ƙasar ta ba da umarnin ci gaba da amfani da tsaffi da kuma sababbin kuɗaɗe a lokaci guda, amma har yanzu 'yan Najeriya na zaman ɗarɗar ne a game da samun kuɗaɗe. Rahotanni sun nuna cewa lamarin ya fi muni a jihar Legas, yayin da ake ganin muninsa a babban birnin tarayya Abuja, inda wasu bankuna suka daina bayar da tsabar kuɗaɗe ga abokan hulɗarsu. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce gwamnatin Taliban a Afghanistan na kulle matan da suka tsira daga cin zarafi a gidan yari, tare da iƙirarin cewa tana yin haka ne domin kare su. Majalisar Ɗinkin Duniyar ta ce matakin na shafar lafiyar ƙwaƙwalwar matan. Rahoton ya ce babu sauran matsugunai na matan da gwamnatin ke ɗaukar nauyinsu, yayin da gwamnatin Taliban ke ganin babu buƙatar irin wannan cibiyoyin. Wani shirin tallafawa al'umma a Afghanistan na Majalisar Ɗinkin Duniya UNAMA ya ce cin zarafin da ake yi wa mata da 'yan mata a Afghanistan yana da yawa tun kafin Taliban ta ƙwace gwamnati. Sai dai tun lokacin irin waɗannan matsalolin sun sake zama ruwan dare ganin tsarin tattalin arziki kuma da matsalolin jin ƙai da suka shafi ƙasar, kamar yadda UNAMA ta ce. An ci gaba da tsare matan a gidajensu, abin da ke daɗa jefa su cikin haɗarin fuskantar cin zarafi daga abokan zamansu. Kafin Taliban ta ƙwace mulki a shekarar 2021, akwai cibiyoyin kare mata 23 da ke ƙarƙashin gwamnati a Afghanistan, amma a yanzu babu wannan cibiyoyin. Jami'an Taliban sun faɗa wa UNAMA cewa babu buƙatar cibiyoyin saboda matan suna tare da mazajensu ko 'yan uwansu maza. Wata tirela maƙare da kaya da mutane ta birkice inda mutum 16 suka mutu nan take, wasu kimanin 30 suka samu mummunan raunuka a hanyar Jos zuwa Abuja. Tirelar da ke maƙare da kaya da mutane ta ƙwace ta faɗa a wani rami ne, inda mutum 11 suka rasu nan take, wasu kimanin 30 suka samu raunuka. Kwamandan Hukumar Kiyaye Haɗɗura FRSC na ƙasa a jihar Filato, Alphonsus Halim Gudwanya, Ya ce ƙarin wasu biyar sun rasu daga bisani a asibiti. Jami'in ya bayyana cewa motar ta fito ne daga jihar Kano za ta Abuja lokacin da ta samu hatsarin a Habawan Kibo da ke ƙaramar hukumar Jos ta Kudu. Alphonsus ya ce wasu daga cikin waɗanda suka samu raunukan an kai su asibitin sojoji, waɗanda suka samu rauni mai tsanani kuma an kai su asibitin koyarwa ta Jami'ar Jos. Ya ce hatsarin ya auku ne sakamakon tsinkewar burkin motar wadda ke ɗauke da buhuhunan hatsi. Don haka ya roƙi matafiya da su guji neman sauƙin kuɗin mota da yake sa ana loda su a cikin motocin ɗaukar kaya. Isra'ila ta ce an gano gawawwakin sojojinta biyu da aka yi garkuwa da su a Gaza. Rundunar Sojan Isra'ila IDF ta ce ta gano gawawwakin sojan da Hamas ta yi garkuwa da su yayin da ta kai hari ranar 7 ga watan Oktoba a kudancin Isra'ila. Hakanan na zuwa ne sa'o'in bayan da Isra'ila ta gano gawar Elia Toledano, wanda Hamas ta yi garkuwa da shi daga wurin bikin kalankuwa na Supernova. Nick Baiza, mai shekara 19, yana bakin aiki ne a wani sansanin sojin Isra'ila lokacin da aka kai wa wurin hari. An yi garkuwa da Roshman shi ma ɗan shekara 19 yayin da yake aiki a hedkwatar 'yan sanda a Gaza. A wani saƙo da aka wallafa a shafin X, rundunar sojan ta ce tana jimami tare da iyalan da mutanen kuma za ta ci gaba da mara musu baya. Duka duka ƙarshen labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawal na Goma Ruwan Ɓaure, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, Nafisa Ibrahim Hassan Gusau ke cewa da ku muni lafiya.